Assalamu alaikum jama'a, Nura Muhammad ne yake yi maku lale marhaban a cikin cikakkun labaran Fara'a TV na wannan rana, amma da farko ga muhimman kanunsu. 'Yan bindiga sun kai hari gidan shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen Atiku a Rivers. Sauyin yanayi ya ɗaiɗaita mutum miliyan 6 cikin shekaru 13 a Najeriya. An sauya lokutan tashin jiragen sama Abuja zuwa Kaduna. Gobara ta lalata wani babban kantin sayar da kayayyaki a Moscow.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
Ga cikakkun labaran duniyar. 'Yan bindiga sun kai hari a gidan shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Laye Mamba a jihar Rivers. Sun lalata motoci sama da biyar a gidan a harin da suka kai a jiya Alhamis da safe. Shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar na jam'iyyar ta PDP a Rivers ya tabbatar wa gidan talabijin na Channels faruwar lamarin, inda ya ce wani mutum ne ya kira sa a waya tare da faɗa masa cewa ya taka tsantsan kan yunkurin kawo harin. Ya ce an kai harin ne jim kaɗan bayan da wato bayan fitarsa zuwa gidan wato gidan surukansa, inda suka yi ta harbe-harbe a ƙofar gidan tare da ɗaure mai gidan wato ɗaure mai gadin gidan. An ruwaito cewa mutum akalla uku suka jikata a yayin harin. Babu wata sanarwa daga wajen 'yan sanda kan harin kawo wannan lokaci, to sai dai gwamnatin Rivers ta umarci jami'an tsaro da su gudanar da bincike kan lamarin. A nan kuwa gwamnatin tarayya ta ce sama da mutum miliyan 6 ne sauyin yanayi ya ɗaiɗaita a Najeriya tsakanin shekara ta 2008 zuwa shekara ta 2021. Babban kwamishina a hukumar kula da 'yan gudun hijira da ciran Imam Suleiman Ibrahim ne ya bayyana hakan a tattaunawa game da hijira da aka gudanar a jiya a Abuja. Ya bayyana cewa rahoton wato hukumar kula da sa idanu kan 'yan gudun hijira ya nuna cewa ƙasar ta fuskanci bala'o'i na sauyin yanayi 131 tsawon wato wannan lokaci. Ya ƙara da cewa alƙaluman sun fi yawan mutane fiye da miliyan 4.5 da rikice-rikice ya ɗaiɗaita. To sai dai tun da farko a jawabinta, ministar ma'aikatar agaji da kaucewa bala'o'i ta gwamnatin tarayya Sadiya Umar Faruk ta ce gwamnatin tarayya ta nuna zama da kuma jajircewa wajen takaita bala'o'in da sauyin yanayi ya haddasa. Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya ta sanar da sauyin lokutan tashin jiragen ta guda biyu daga tashar Idu zuwa Rigasa. Manajan sufurin jiragen ƙasa Mr. Pascal Noril ne ya bayyana ya tabbatar da hakan a yayin zantawa da kamfanin dillancin labaran Najeriya nan a yau Juma'a. Mr. Pascal ya ce daga yanzu jirgin ƙasa da ke tashi 3:30 daga tashar Idu zuwa Abuja zai wato daga tashar Idu a Abuja zai koma tashi zuwa 3 daidai, inda kuma zai isa zuwa jihar Kaduna ƙarfe 5:08 na yamma. Sannan jirgin da ke tashi ƙarfe 2 na rana daga tashar Rigasa a yanzu zai koma tashi 1:30 na rana ya kuma isa birnin tarayya Abuja da misalin ƙarfe 3:37 maimakon ƙarfe 4:07 na yamma, in ji Mr. Pascal. Ya ce sauyin zai fara aiki ne daga ranar 12 ga watan Disamban da muke ciki. Mr. Norl ya kuma ce hukumar kula da jiragen ƙasa na yin duk mai yiwuwa domin kare lafiya da dukiyoyin fasinjojinta a kowane lokaci. Kamfanin sufurin jiragen ƙasan ya dawo zirga-zirga ne a ranar 5 ga watan Satumba bayan kusan wata 8 da kaiwa jirgin hari kan hanyarsa ta Kaduna zuwa Abuja. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, gobara ta lalata wani babban kantin sayar da kayayyaki a birnin Moscow, inda ta kashe aƙalla mutum ɗaya, a cewar ma'aikatar agajin gaggawa ta ƙasar. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, gobara ta lalata wani babban kantin sayar da kayayyaki a birnin Moscow, inda ta kashe aƙalla mutum ɗaya, a cewar ma'aikatar agajin gaggawa na ƙasar Rasha. Hoton bidiyo ya nuna irin yadda wutar ke ci a wani babban kanti na Kamtinkin. Jami'ai na can suna bincike don gano abin da ya haddasa gobarar, amma ana kyautata zaton faruwar lamarin sanadiyar wutar lantarki. Wutar dai Wato wutar dai ya haɗu zuwa wasu sassan kantin tun a safiyar Alhamis. Kafafen yaɗa labarai na Rasha sun rawaito jami'an kashe gobara na cewa sun yi nasarar daƙile gobarar. To duka duka labarun kenan, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labarin suka zo gare ku, ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.